A labaran namu na yau za ku ji cewa yau al'ummar musulmi suke gudanar da bikin babbar sallah a faɗin duniya. Hukumar NDLEA ta kama ƙwayar tramadol sama da 230,000 a jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta ayyana ɗaukaka ƙara dangane da umarnin da kotu ta bata na ta baiwa sarki na 15 diyyar naira miliyan 10. Daga ƙetare kuwa, alƙaliyar da ɗan sanda ya harba a kotun Kenya ta mutu. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran daga nan tashar Tagasau TV. Na kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. A yau ne al'ummar musulmin duniya suke gudanar da idin babbar sallah, ɗaya daga cikin bukukuwan da aka saba yi sau biyu a shekara guda. A jiya ne dai mahajjata suka gudanar da ibadar Arfa yayin da suke gudanar da aikin hajjin bana. Don haka ne tashar Tagasau TV da ke taya dukkan al'ummar musulmin duniya murnar zagayowar bikin babbar sallar. Kuma dai dangane da bikin babbar sallar, hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, ta kama wata mota makare da ƙwayar tramadol kimanin 230,600 a lokacin da ake ƙoƙarin shigowa da ita jihar Kano akan titin Zaria. Kakakin hukumar ASN Sadiq Muhammad Mai Gatir ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da aikowa jaridar GTR Hausa a safiyar jiya Asabar, inda ya ce nasarar ta samu ne a sakamakon umarnin da babban kwamandan hukumar na ƙasa Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya ya bayar da gudanar da aiki na musamman domin kakkaɓe yaɗuwar kayan maye a lokacin bikin babbar sallar. Sanarwar ta ƙara da cewa jami'an hukumar sun kuma gudanar da sumame na kwanaki 3, har ma suka kama mutane 106 da kayan maye kala daban-daban a maɓoyarsu da ke filin wasa na Sani Abacha, unguwannin Karkasara da Ɗorayi, cibiyar koyar da sana'o'i ta Sani Abacha Center, makabartar Ɗan Agundi, ƙaramin filin wasa na Brigade da babban masallacin Idi na jihar Kano. Kuma dai a cikin mutanen da aka kama har da dilolin kayan mayen guda 11 waɗanda aka same su da kayan maye samfurin tabar wiwi, sholisho, madarar sukudayin, wadin da dai sauransu a ƙoƙarin da suke yi na raba su a lokacin shagulgulan sallar. A ƙarshe kwamandan hukumar na jihar Kano ya yi fatan za a yi bikin sallah lafiya, har ma ya buƙaci al'umma su ba da bayanan sirri ga dukkan wuraren da ake ta'ammali ko safarar kayan maye, kuma a kira shi kai tsaye domin ɗaukar matakin da ya kamata kuma cikin gaggawa ta lambar waya 08023049991. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto ya buƙaci masu hannu da shuni da ma waɗanda suka samu damar yin layya su taimaka wa waɗanda ba su yi layyan ba. Gwamnan ya sanar da hakan ne ta cikin saƙonsa na barka da sallah ga al'ummar jihar, kamar yadda wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Abubakar Bawa ya aiko wa jaridar GTR Hausa a yammacin jiya ta bayyana, inda ya ce ya kamata a tallafa wa al'umma duba da matsin tattalin arzikin da ake fama da shi a ƙasar. Gwamnan ya kuma bayyana matsalar hauhawar farashin kayan masarufi a matsayin dalilin da ya sanya marasa ƙarfi ba su samu damar yin layyan ba. A don haka ya kira ga waɗanda suka yi layya da su bi tsarin addinin musulunci wanda ya tanada domin raba naman layyan nasu. Bugu da ƙari ya kuma bayyana yadda gwamnatin sa ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen ganin ta taimaka wa marasa ƙarfi don su samu sukunin gudanar da sallar layya cikin sauƙi, har ma ya buƙaci al'umma su koyi irin ƙoƙarin da gwamnatinsa ta yi wajen ganin ta taimaka wa marasa ƙarfi a cikin al'umma. Ƙarshe gwamnan ya taya al'ummar jihar da ma dukkan musulmin duniya barka da sallah. Fatan za a yi shagulgulan sallar lafiya kuma kammala lafiya. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ce za ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin da babbar kotun tarayya ta yi, wanda ta umarci a bawa sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero diyan naira miliyan 10 saboda take masa hakinsa da ma tsoratar da shi. Kwamishinan shari'a na jihar Kano Barista Haruna Isa Dederi ne sanar da hakan a yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a jiya a madadin gwamnatin jihar, inda ya ce sun ɗauki wannan matsaya ne saboda rashin gamsuwa da wancan hukuncin kotu. Takardar jawabin kwamishinan da kakakin gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa fitar ta ƙara da cewa duniya ta shaida yadda gwamnatin Kano da majalisar dokokin jihar suka bi dukkan wasu ƙa'idoji na soke masarautun Kano, ma kuma wasu marasa kishin jihar suka dawo da sarki na 15 zuwa gidan sarki na Nasarawa tare da rakiyar jami'an tsaro a yunkurin da suke na yi wa zaman lafiyar jihar kafar ungulu. A cewar Dederi, umarnin da gwamnan Kano ya bayar na kama shi ba komai ba ne illa yunkurin tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano.
Duba da yadda dawowarsa ta yi ƙoƙarin haddasa rashin zaman lafiya a jihar, a don haka babu maganar take masa haƙƙinsa. A don haka gwamnatin ta ce tuni lauyoyinta sun fara shirye-shiryen ɗaukaka ƙara dangane da hukuncin babbar kotun tarayya da ke jihar Kano, duba da rashin gamsuwa da hukuncin da kotun ta yi. A shekaran jiya ne dai babbar kotun tarayya mai lamba 3 da ke Kano ta umarci gwamnatin jihar ta biya sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero diyan naira miliyan 10 biyo bayan ƙarar da sarkin ya shigar na take masa haƙƙinsa da ma tsoratar da shi da gwamnatin Kano ta yi. Ita kuwa hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙetare NIDCOM ta ce an mayar da 'yan matan ƙasar kimanin 10 da aka yi safarar su zuwa ƙasar Ghana. Cikin wata sanarwa da shugabar hukumar Abike Dabiri Erewa ta wallafa a shafinta na X, ta ce a ranar Juma'a ne 'yan matan waɗanda aka kuɓutar daga Ghana suka koma ƙasar, waɗanda mafi yawancinsu 'yan jihar Imo ne. Mr. Dabiri ta ce hukumar ta samu bayanan 'yan matan ne daga hukumar yaƙi da safarar bil'adama ta ƙasar NAPTIP, waɗanda dukkansu 'yan ƙasa da shekara 18 ne, inda wani mutum da ba a ambaci sunansa ba ya safarar su zuwa Ghana. A ƙarshe hukumar ta ce ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare reshen ƙasar Ghana su ne suka taimaka wajen kuɓutar da yaran, wanda kuma tuni 'yan sandan Ghana sun cafke mutumin da ake zargi domin gudanar da bincike. Daga ƙetare kuwa, alƙali yadda ɗan sanda ya harba a kotun Kenya ta mutu. Alƙalin alƙalan Kenya ya ce alƙaliyar da ɗan sanda ya harba a lokacin da take tsaka da jagorantar shari'a ta mutu a asibiti. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Justice Martha Koome ya ce alƙaliyar kotun Makadara mai shari'a Monica Kivuti ta rasu sakamakon munanan raunukan da ta samu. Ranar Alhamis ne wani babban jami'in ɗan sanda ya harbi Mr. Kivuti a tsakiyar kotun lokacin da ta ƙi amincewa da buƙatar bayar da belin matarsa. Bayan buɗewa alƙaliyar wuta ne 'yan sandan da ke kotu suka mayarwa da jami'in ɗan sandan martani, inda suka kashe shi bayan harbin da suka yi masa. Musayar wutan da 'yan sandan suka yi da shi ta sa uku daga cikinsu sun samu raunuka, inda suka karɓi magani a asibiti. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu na yau kun ji cewa yau al'ummar musulmi suke gudanar da bikin babbar sallah a faɗin duniya. Hukumar NDLEA ta kama ƙwayar tramadol sama da 230,000 a jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta ayyana ɗaukaka ƙara dangane da umarnin da kotu ta bata na ta baiwa sarki na 15 diyan naira miliyan 10. Daga ƙetare kuwa, alƙali yadda ɗan sanda ya harba a kotun Kenya ta mutu. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto da ke cewa a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya.